Lillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahajati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
Amin malam. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma jibdu ana.
Amin malam.
Alhamdulillah, a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan yammaci na Juma'a.
Na'am.
Yau muna nawa ga wata? 7 kenan? Jiya kamar 6 ne ko? Yau 7 kenan nake gani.
Yau 7.
Yau muna 7 ga wannan wata mai albarka, watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar muna 11 ga watan 10, watan Oktoba kenan ko, shekara ta 2024 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi. To a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a makon da ya gabata mun kai ƙarshen Suratul Fathi. Za mu tashi a farkon Suratul Hujurat. Ita wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, idan an haɗa ta da bismillah a matsayin ayata tana da aya 19. Idan an cire bismillah ba a matsayin ayata ba tana da aya 18. Tana daga cikin surorin da aka saukar da su a Madina. Kuma wannan sura, Suratul Hujurat, tana daga cikin surorin da suke da matuƙar tasiri a duniyar musulmi. Ita wannan sura, Suratul Hujurat, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas yake cewa da zai yiwu a canza ma wata sura suna bayan sunan da ake kiranta lokacin Annabi, to da ya canza ma Suratul Hujurat suna ya mai da ita Suratul Adabi wal Ahlaki. Ma'ana surar da take magana akan ladubba da halaye na ƙwarai. Saboda sura ce da ta yi magana kai tsaye da mafifita bayan annabawa, su ne sahabbai. Kuma ta yi magana akan tarbiyyar da Allah yake son sahabban su yi. Ahlak kenan. Kuma wannan sura, Suratul Hujurat, idan mutum yana son ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ziyarci ɗakin Allah, in yana yawan karanta ta da daddare, Allah zai cika mai wannan burin nashi, zai samu ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sura ce da take da abubuwa na amfani daban-daban da fa'idoji daban-daban, ruhiyan waje sabiyan, duka abin da ya shafi spiritual abu in ji Turawa, da abin da ya shafi physical abu, ma'ana da zuciya da a waje. Sura ce mai matuƙar tasiri. Kuma wannan sura tana daga cikin surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwaɗaitarwa akan a haddace su. Akwai surori da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka Alƙur'ani ma ana so a haddace, amma akwai surori da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka ga ya fi karkata gurin koya ma kaman ‘ya'yansa za a ce, ko jikokinsa, ko yara da ke tattare da shi su haddace, irin Suratu Yasin, Suratul Kahfi, Suratul Waqi'a, Suratul Mulk, Suratul Rahman, Suratul Ɗahi, Suratul Maryam, Suratul Hujurat, duk tana daga cikin irin waɗannan surori. To saboda haka sura ce dai wadda take da matuƙar fa'ida ƙwarai-ƙwarai da gaske. Kuma sura ce wadda take farawa da magana da masu imani. Tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiyun alim. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani. A Alƙur'ani duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, to ana magana da mutanen Madina ne. Ba ya ayyuhal ladina amanu guda ɗaya da ta sauka a Maka.
Duk ya ayyuhal ladina amanu sun sauka a Madina ne. Idan ka ji ya ayyuhan nasi, to yawanci makiya ne. Mafi yawancin ya ayyuhan nasi sun sauka a Makka ne, domin ana magana da mutane ne ga baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa ilan nasi ka fata, to ana magana da mutane gaba ɗaya. Shi ya sanya da Makka da Madina kowanne akwai sunan da annabi ya raɗa mushi, banda sunan garin. Kaman in aka yi makaranta ko wani abu za ga an sa moto, ma'ana taken wannan gari. To taken Maka shine Darul Imani, shi Maka kenan, Darul Tauhidi. Tauhidi aka assasa a Maka. Amma bayan an koma Madina fa, to nan kuma ya koma ana son a tsaya akan imanin da gaske. Darul Hijira, gidan hijira kenan, Darul Ibadat, Darul Iman, duk wannan sunayen Madina ne. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kada ku gabaci Allah ko ku gabaci manzan Allah gurin yin wani abu. Ma'ana kada ka wuce makaɗi da rawa, in ji Bahaushe. Duk abin da za ku yi, ku tabbatar abin da Allah ya ce a yi ne. Duk abin da za ku bari, ku tabbatar abin da Allah ya ce a bari ne. Amma duk da haka yana da kyau mutane su fahimci wani abu guda ɗaya, shine ba komai ne dan an ce a yi yake zama wajibi ba. Akwai abin da Allah ya halasta ne, halas daban, wajibi daban. An gane Hausan? Akwai abin da yake kuma haramun ne kakka yi shi. Akwai abin da kuma ba haramun ba ne amma ba a ce maka kakka yi shi ba. So da haka in ma ka yi oho, in ma ba ka yi ba dai oho. Kamar misali, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, ya daɗaɗa a ranku, kuke so, kuke buƙata, na daga mata ko biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya. To wannan umarni da Allah ya yi ba umarni ba ne na wajibi. Samaha ne, ma'ana Allah ya hore maka, ya sauƙaƙe maka. Kana iya auren mace ɗaya, kana iya auren mata biyu, kana iya auren mata uku, kana iya auren mata huɗu. Amma in baka auri mata huɗu ba, ka saba ma Allah? Baka saba ma Allah ba. Kaga ana Hausa? Ma'ana wannan kaga yana nufin halal ne ba wajibi ba. Amma aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, wajibi ne. Ka tsayi da sallah, wannan dole ne. An gane Hausa? Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna, wajibi ne. Dole kai azumin wata Ramadana. Idan Ramadana ya zo ba za ka iya azumi ba, to sai dai fa in akwai dalili, fa'iddatun min ayyamin ukhar, ko kuma kaza ko kaza ko kaza, wannan da an san ƙa'idojin. Wa atu zakat, wajibi ne ka ba da zakka. To duk iri-irin waɗannan akwai wajibi, akwai halal, ya kamata mutane su bambance. To Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku masu imani, kada ku gabaci Allah, kada ku gabaci manzan Allah a gurin aikata wani abu. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar ɗayan abu guda biyu ne. Umarnin Allah ne ya ce ka yi a matsayin ibada wadda ya ɗora maka, ko kuma halal ne wanda Allah ya baka dama ka yi. To duk da fa halal halal ne kawai, amma in ka yi yanda Allah ya ce ka yi, za ka samu lada. Idan ka saba da yanda Allah ya ce ka yi kuma, za ka samu zunubi. Inna Allah wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allah, haƙiƙa shi Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, masanin komai ne. Duk abin da ka sani Allah yana jin shi. Duk abin da ka sani Allah ya san abu burbushin wannan sanin. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku dai wanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ringa ɗaga muryarku sama da muryar annabi. Wannan ladabi ne ake koya mana. Idan kana tare da babanka, bai kamata ya magana kana ɗaga mishi murya ba, haramun ne. Idan kana tare da mai gidanka, kada ka ringa wuce shi yana magana kana ɗaga mai murya. Ko magana yake ka yanke mai maganan ma ba ladabi ba ne. To haka nan in kina matar mutum, ki mishi biyayya, ki saurare shi. Ba yana magana kina magana ba.
Wannan ba tarbiyya ba ce. An gane Hausa? Ka san da yawan mata sukan ce wai namiji ba ɗan goyo ba ne, ko kuma in aka ma namiji sauƙi kaza, in aka yi kaza kaza. Haba malama, in za ki zauna a gidan aurenki ki zauna, in ko ba za ki zauna ba a halin da ake ciki yanzu, gidanku baƙin ciki da ke ma za a yi, ba farin ciki da ke za a yi ba, don kin ƙara masa nauyi ne. In mahaifinki yana da ciki da falo guda biyu da yake haya, matan shi guda biyu, ran da yake nan 'ya'yan nan su koma nan, ran da yake nan 'ya'yan nan su koma nan, in ke kika dawo kuma fa? In za ki ma mijinki biyayya, ki mashi biyayya. Ba magana namiji ba dan goyo ne. A wannan lokacin da ake ciki, lokaci ne da ya kamata matan aure su san cewa ɗakunan su darajar shi tafi na baya. A baya ɗakin aure na da daraja, amma darajar ɗakin aure a yanzu ya fi na baya. Domin duk lalacewar mijinki a matsayinki na matar aure, za ki ci, za ki sha, za ki sutura, ko bai kai yadda kike so ba. Ko da abin da ke kike da shi za ki ƙara ki yi, ya dai fi miki ki je gidanku ki zauna. Kin je gidanku, mamanki 'ya'yanta takwas, ke kin tafi saura bakwai, kin dawo kun ƙara zama takwas, ga mamanki na tara. Za ki iya sayan indomi ƙwara ɗaya ki dafa ki ci ke kaɗai? Kin isa? Amma ɗakin ki ba. Da ke da 'ya'yanki guda biyu, sai ki sai indomi ɗaya, ki ɗan gutsura abin da za ki ci ki sha ruwa, su su ci. Bai fi miki rufin asiri ba? Da an yi magana kina ɗakin ki ne, ko a hanya ne sunan ki mata aure. Kina da ƙima, kina da daraja, kina da martaba. To a kiyaye wannan. So da haka Allah ya ce, "La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi." Ya ku sahabban annabi, kada ku ɗaga muryarku sama da muryar manzan Allah. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Kada ku ringa ɗaga murya gaba ga annabi irin yanda kuke ɗaga wa junanku murya. Ana hira, ya hawa ne kaza kaza, eh, ai an yi kaza, ai kaza kaza, ana labari. To shi annabi kada ku ringa mishi irin wannan. Ana ma annabi magana kamar raɗa ne. Ana mishi magana kamar raɗa. Mai sharhin Ashafa ya ce idan sahabbai suka yi wa manzon Allah magana wani lokacin, ya kadu yas'aluhum amma qalu, yakan yi kamar ma ya tambaye su me suka ce, saboda ƙasa-ƙasa da suke da maganar su. Ya Rasulullahi, an man haihuwa. Sai manzon Allah ya saurara sosai sannan ya fahimta. Saboda ladabin da ake yi, idan suna tafiya a bayan annabi, kai ka ce sanda suke yi. A hankali, a hankali suke tafiya. Idan suna, to wannan Anwar me ya same shi? To, shikenan. Idan suna tafiya a bayan manzon Allah, kai ka ce sanda suke yi. A hankali, a hankali suke tafiya bayan manzon Allah, sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya sa su wani abu, kan jiki kan ƙarfi suke yi. Duk abin da manzon Allah ya nuna yana so, to kamin ma mutum ɗaya ya fara gaya ma wani a zo a yi, ƙarshen ta ba zai samu ba, an riga an yi an gama. Lokacin yaƙin Handak ai ya isa darasi. Rami ne aka haƙa na Handak. Ga duwatsun Madina, ga tsaurin ƙasar Madina, ga shi da tsananin bazara. Amma nan da nan sahabbai suka yi, saboda me? Annabi ya ce a yi. An gane Hausa? Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabban shi suna da ladabi tare da shi. Ladabin zama da babba daga ciki akwai kada ka yanke mishi magana. In ya fushi, to kai ka huce, ka ba shi haƙuri. Ka tabbatar ka lallashe shi, ka lallashe shi. In ya haƙura, to sannan a lokacin ka ce ranka ya ɗeban da abinka, ɗazu da ka ce kaza, ai ba haka ba ne. Ai da kaza aka yin nan a ɗazu, ai da an samu kuskure. Ai kaza kaza ka, sai ka bashi shawara dalla dalla. Amma ya yi fushi yana babba, kai ka yi fushi, to za ka yi magana Robert Greene a cikin littafin shi The 48 Laws of Power, da yake cewa never outshine the masters. Kada ka lulluɓe oganka ko kuma mai gidanka ya zama ka fi shi. A'a, ko magana ake yi na ilimi a gaban malaminka ka nuna ka san wani abu, ba ilimi ba ne, jahilci. Idan ana magana na kuɗi a gaban mai gidanka wanda shi ne ya maka freedom, kana nuna kana da kuɗi, a'a, ba magana kenan. Ai ladabi ake yi. Kuma su za ka ga manyan waɗanda suka samu wannan training ɗin, za ka ga haka suke.
A garin nan, Allah ya ji kan Iya Bashar, Allah ya mishi rahama.
Amin malam.
Duk wanda ke Zaria, a iya sanin mu, mu dai ba mu san mutumin da Allah ya ba abubuwan da Allah ya ba Iya ba.
Haka yake malam.
Allah ya ba Iya Bashar tsabar kuɗi na ƙadar. Allah ya ba Iya Bashar ilimin boko ba shakka. Allah ya ba Iya Bashar ilimin addini ba shakka. Allah ya ba Iya Bashar sarauta, dan Sarkin Zazzau Aminu ne.
Haka yake malam.
Allah ya ba Iya Bashar sanayya a duniya, duk wanda baka sani, baka taba jin sunan shi ba, sai kaga shi ya san Iya Bashar. Amma idan ya zo gaban Sarkin Zazzau, in ya zauna ko sake gyara zama baya yi. Zai tankwashe kafa shi ne kawai. Duk abin da sarki ya ce, shi ran sarki ya daɗe. Duk abin da sarki ya ce, ran sarki ya daɗe. In ma da gyara, sai ce to ran sarki ya daɗe, ko a yi kaza, saboda in an yi kaza, kaza da kaza da kaza zai yi kaza. To wannan ita ce tarbiyya. Mahaifin shi Iya Bashar, Sarkin Zazzau Muhammadu Aminu, yana da jiki, yana da kiba. Idan ya zo ya tsaya a gaban Sarkin Zazzau Malam Jafaru, bai sake zama, kafar shi ta yi tsami. In ya tashi daga wurin Malam Jafaru ya fito waje, sai ya ɗan ringa bubbuga kafar shi don kafar ta yi tsami, saboda yana da jiki. Amma in ya zo gaban Sarkin Zazzau Malam Jafaru, bai sake zama, saboda ladabi da girmama Sarkin Zazzau Malam Jafaru. Allah bai saka mishi ba. Sanda aka naɗa shi sarkin Sabon Gari, duk masarautar Zazzau ta da ba ta yanzu ba, babu dagaci baka tsini sai shi. Sanda aka naɗa shi Iyan Zazzau, hakimin Sabon Gari, duk masarautar Zazzau babu hakimi baka tsine sai shi. Aka zo ya zama Sarkin Zazzau. To ita biyayya tana sa a samu nasara. Biyayya tana sa a samu ɗaukaka. Biyayya tana sa mutum ya samu ƙaunar wanda yake tare da shi. Amma matuƙar ba biyayya, to magana ta lalace. To sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yi wa manzon Allah biyayya fiye da duk yadda kake tsammani. Lokacin da aka je sulhun Hudaybiya, mun karanta a makon da ya gabata. Wani daga cikin kafirai ya ce, wa zai je ya leƙo mana Muhammad ya ga wani hali yake ciki, ni kuma zan bashi kaza. Sai wani daga cikin kafiran ya ce shi zai iya zuwa. Ce to in ka je, in ka gama da ɗan dama dama, ka soka mai kibiya ko ka cilla mai kibiya ko ka kashe shi, zan biya kaza. Wannan ya taho, ya zo ya ga annabi, ya zauna cikin sabon annabi, sai ya dawo. Da ya dawo aka ce mushi yaya, sai ya ce wallahi wanda duk ke son ya ga Kisra a gaban bayinsa a cikin fadar shi tare da talakawan shi, to je ya ga Muhammadu. Wanda ke son ya ga Kaisara a gaban bayin shi da talakawan shi a cikin fadar shi, to ya je ga manzon Allah. Wanda yake son ya ga da Kisra da Kaisara dukkansu da Najashi, to ya je ga manzon Allah. Ya ce ni wallahi ban taba ganin wanda sahabban shi suke girmama shi kamar yadda sahabban annabi ke girmama annabi ba. Ya ce ka annafi ru'usihim diyurun. A gaban annabi shiru suke, kai ka ce tsuntsu ne a kansu suka ɗana tarko ba sa so ya tashi. Shiru suke a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisin na Huzaifatul Yamani da yake cewa hatta ba ma so mu sa riga mai kaba-kaba a gaban annabi. Kada ka zo gaban annabi zaka ji dan ce kiki wani dan kiki haka ba a so a gaban manzon Allah. Ladabi suke yi a gaban manzon Allah. Kuma in ka koma Suratul Kahfi za ka ga wani babban darasi. Lokacin da suka haɗu waje da abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Ya je ya samu wani bawa daga cikin bayinmu, mun ba shi ilimi daga gurinmu, mun sanar da shi ilimi daga gurinmu, mun ba shi rahama daga gurinmu. Qala hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? In bi ka mana daga ilimin da Allah ya baka, ni ma na amfana. Wa yake wannan maganar? Annabi Musa ne fa. Annabi Musa nan shine wanda Allah ya ce qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra idza wahayna ila ummika ma yuha an igzi fihi fit tabuti faqzi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahili yahuzu aduwwun li wa aduwwan lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wal tusna ala aini istamshi'utuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu.
Farja'anaka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Annabi Musa fa wanda shine duk wannan bayanin ya zo. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kai ƙarshe ma sai ya roki Allah ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna ahi. Allah ka bani dan uwana ya zama annabi, kuma Haruna nake so. Allah ya ce kuma waje alna lahu ahahu Haruna wazira, muka sanya mishi dan uwan shi Harunan ya zamanto waziri ko kuma nabiya, a wani guri ya zamanto annabi. Annabi Musa fa shine wanda ya roki Allah ya maida wani annabi, Allah ya maida wannan annabin. Annabi Zakariya ya roki Allah, Allah ya bashi ɗa ko habli min ladunka waliya ya rusuni wa rusu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Abin da ya roƙa kenan, Allah ka bani baiwa na ɗa daga gurinka wanda zai gaje ni, ya gaji kakanni na su annabi Yaqubu, Allah kuma ka sa yardajjenka ne. Allah ne cikin ikon shi ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qabl samiya. Sai can gaba kuma Allah dan ya tabbatar mana da annabi ne sai ce ya Yahaya huzil kitaba bi quwwatin wa ataina wal hukuma sabiya. To kaga wannan duk baiwa ne ko? To amma shi Annabi Musa bayan ya roki Allah ya maida Annabi Haruna annabi, ya roki Allah ya halakar da Fir'auna, ya roki Allah kaza, duk irin waɗannan wa yasqataltum nafsan fadara'atun fiha, suka kashe rai, Allah ya ce kaza, ya kashe su, ya dawo da su, duk irin wannan baiwar fa. Kai ƙarshe Allah ma ya ce wa kallama Allahu Musa takalima. Annabi Musa ya magana da Allah magana. To duk fa irin wannan matsayi na Annabi Musa da ya je gurin malamin shi biyayya ya mushi. Kala innaka lan tastati'a ma iya sabara, ce a ba za ka iya bi na ba, ai ba za ka iya haƙurin zama da ni ba. Me yasa ba za ka iya haƙurin zama da ni ba? Kai kana tafiya a zahiri, ilimin da Allah ya baka kenan, ni kuma ina tafiya a zahiri da baɗini. Shine magana Shehu Ba'ifa, Shehu Junaid, yake cewa man ya tafaqqaha walan ya tasawwafa to faqad tazandaka, wa man ya tasawwafa walan ya tafaqqaha faqad tafassaqa, wa man tafaqqaha wa haka ne, wa man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Wanda ya karatu na zahirin shari'a bai san komai na tarbiyyar ruhi na tasawuf ba, to sai ya zama kamar wani zindiki zindiki, sai ya ringa wasu magana ba kan gado. Wanda kuma ya san sufanci zalla bai san ilimin shari'a ba, sai ya zamanto fa wani fasiki fasiki, sai ya ringa halasta abubuwan da Allah ya haramta. Amma wa man jama'a bainahuma, wanda ya hada zahiri da baɗini, kai ilimin shari'a kai ilimin tasawufi, to ya ce faqad ta haƙaƙa, wannan shine al-muhaqqiq, ya zamanto muhaqqiqi kenan. Wa man jama'a bainal ilmaini wal ibadati faqad tadaqqaqa, wanda kuma ya haɗa ilimin makan guda biyu, ga ilimin shari'a ga ilimin tasawuf, sannan kuma ga ka'abidi mai ibada, to wannan shine niƙaƙƙe, tadaqqaqa kenan, ya nuku, ya gogu, ya gurzu. Irin su Shehu Malam Habibi. Kana tsammanin Shehu Malam Habibi ko shaiɗan ne ya bayyana ya zo gaban shi zai batar da shi? Ya zama daƙaƙa, ya narke, ya gaba ɗaya, ba abin da yake kallo sai Allah, ba abin da yake nema sai yarda Allah. Irin Shehu Man Tijani an mota, irin Shehu Muhammadu Gibrima radiyallahu anhu, irin su Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu, irin su Shehu Ɗaya Raboci a yanzu radiyallahu anhu, irin su Shehu Sharif Saleh, irin su waɗannan sun zamanto cikin mudaqqiqin, sun nuku, sun zama gari. In aka nika gari aka tankaɗe, wannan garin zai iya koma ƙwaya, zai iya koma hatsi? To an riga an gama. Saboda haka Annabi Musa wanda ya samu bawan Allah da ya samu, sai bawan Allah nan ke ce mushi ba za ka iya haƙurin zama da ni ba, innaka lan tastati'a ma iya sabara wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi hubra. Ya za a kai haƙurin abin da baka da ilimin shi? Kai kana ganin kai annabi, kana magana da Allah, ka ma roƙi Allah, Allah ya mai da wani annabi, to amma wannan ilimin kuma na daban ne. Sai ce ni dai ina son in bi ka, In na bi ka, sai ya ce to in ka bi ni fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Sharadi ɗaya, in ka bi ni kada ka tambaye ni duk abin da ka ga na yi sai in ni na gaya maka. To wannan shine sharaɗin bin malamai. Idan ka ga malami yayi wani abu, ba ce ka tambaye shi ba, ka tambaye shi, amma tambaya ta ladabi. Idan malami yayi wani abu kana iya bari sai zuwa can anjima, algatu malam ka san idan mu dan ilimin mu ba mai yawa ba ne, ɗazu na yi kaza ko na ga kayi kaza, algatu malam ko saboda kada mu je mu yi a wani guri a tambaye mu hujja mu rasa, sai ka tambaye shi cikin hikima. Mu a karatun zaure abin da muka saba, idan kana karatu sai kai malami ya kuskuren fassara, ko ka san ya kuskuren fassara ba za ka gyara mai ba, sai ka sake jan bakin, sai ya sake fassarawa. In ya ƙara kuskure sai ka ƙara maimaita bakin. To shi malamin zai fahimci akwai kuskure, ko da gyangyaɗi ne ya ɗan ɗauke sai ka ga ya gyara. Mu tarbiyyar da aka mana kenan. Amma ba tarbiyya ba ne malami na karatu ka ɗaga hannu, algatu wani abu kaza ba haka ba ne, haba haba, ina ladabi a wannan? Saboda haka ya ce mishi ya yarda. Bayan sun kama tafiya, fandalaka hatta iza rakiba fi safinati haraqaha. Suna tafiya sai ya ga jirgin ruwa, sai ya ga ya sassa da jirgin ruwan. Qala a harakta hali tughriq ahlaha laqad jita shay'an imra. Yace a a Haliru, haba Hidar, ya za ka zo ka sami jirgin ruwan mutane ka sassare musu jirgin ruwa haka kawai? Sai ce a alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ban ce maka ba za ka yi haƙurin zama da ni ba. Maimakon wannan darasi ba ake so a koya mana, Annabi Musa da sai ya ba shi haƙuri kawai. A na farko da na biyu da na uku. A na farkon sai ya ce mushi la ta'khuzni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Kada ka kama ni da abin da na manta kuma kada ka tsananta min. Wannan maganar malamai suka ce ana koya maka ne kai ɗalibin ilimi, kada malamin ka ya abu ka ce ya zaka takura min, ya zaka tsananta min, ya zaka ce kaza. Akwai wani cikin shehunan mu a nan Zaria, na manta kowa yi ran nan muna magana da shi Malam Sakanau, yake cewa shi karatun shi ma ƙarfe 2 dare ake zuwa karatun zuwa asuba. Cikin malaman mu ne magabata a nan Zazzau. Eh, ka san mu Zazzau Allah ya tattara mana abubuwa da yawa. Duk inda ka je za ka ga suna da sarautar alƙali. Mu Zazzau ne kaɗai muke da sarautar alƙalai har guda biyar. Anwar, jiya ka tuna ko? Nake gaya maka da muka baro wurin gaisuwa. Kaga mu a Zazzau muna da alƙali wanda aka sani alƙali. Muna da alƙalin lardi, muna da alƙalin kasuwa, muna da alƙalin garka, muna da alƙalin malamai. In malamai ma suka samu saɓani, to akwai alƙalinsu. Saboda mu Allah ya sa da daɗewa ilimi ya ratsa garin. To Allah ya ba mu ilimin, Allah ya ba mu ilimin, Allah ya sanar da mu, ya ba mu ikon aiki da shi. Saboda haka shikenan suka ci gaba da tafiya. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ce ban gaya maka ba za ka yi haƙurin zama da ni ba. Shikenan aka dai wuce wannan. Fandalaka hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Suna tafiya sai suka haɗu da yaro, sai ya sare yaron. Qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Can ya ce imra, nan sai ya ce nukura. Hidir, ya kuma haka? Kawai ka sami yaron mutane ka fille mai kai. A wannan abin naka abin ki ne kuma. Nukuran, wannan abin ki ne. Ya za ka yi haka? Sai ya ce a'a, alam aqul laka, nan sai ya ce laka, can alam aqul ko innaka lan tastati'a ma'iya sabara ba laka. Amma annabi nan sai ya ce alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabara. Ba na gaya maka ba za ka yi haƙurin zama da ni ba. Sai ce in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. To shi ma malaman tasawuf suka ce shi ma ana koya maka ne kai ɗalibi kada ka yi. Kada malaminka yi wani abu ka ce in na ƙara yi ka kore ni. A'a, ai ba a haka. Haƙurin nan dai zaka ce yayi, kuma kai ka gyara halinka. Sai ce to in na ƙara tambayar ka bayan wannan, kar ka tafiya da ni, ka kore ni. Shikenan. Fandalaka hatta iza ataya ahla qaryatin istad'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Qala law shi'ta lattakhadhta alayhi ajra. Shikenan sai suka zo gari, suka nemi a sauke su a gari, aka ƙi saukar su. Sun koma wajen gari sai wata katanga za ta faɗi, sai ce zo mu dafa katangar nan kar ta faɗi. Sai ce a'a, mutanen da suka ƙi ba mu masauki, katanga za ta faɗi, ka bari ta faɗi mana, ina ruwanka? In ta faɗi sai me, mu da suka ƙi ba mu masauki?
Laushi talatta su alaihi ajra, ai inda ma kaga dama kana so ka taimake su, to sai ka ce mu kuma su biya mu, tunda sun ki ba mu masauki to sai su biya mu. To kala sai ya ce ha za firaqu baini wa bainika, wannan ce rabuwa tsakanin ni da kai. Amma su annabi ka bi tawili malam tastade alaihi sabara ko. To sannan ya gaya mishi, ma'ana dai kaga akwai tarbiyyar karatu na malami da ɗalibi. In har annabin Allah zai je neman wani ilimi, ya yi ma wani bawan Allah biyayya, ya mushi ladabi don ya samu ilimi, to ina ga kai da kake jahilin a jahalu irinmu. Kaga dole ne mutum sai ka sunkuyar da kai, ka kwantar da kai, sannan ka iya. Mu tarbiyyar da aka gaya mana, ko addu'a za a baka, shi akwai wata addu'a ta suratul Yasin, ai na san ka santa, wadda ake kaza ake kaza, ko ka sani sai ka ce a baka sani ba, saboda sai ka ƙaru da wani abu. Amma ba yadda mutane ke ɗaukan wai in ka ɗan san ilimi ɗan ƙet kai ka fi kowa ba, sai ka sa ma kanka girman kai, kai ka zama shehi, kai ka zama maulana, kai ka zama sayyidina, kai ka zama kaza. Ba haka ake ilimi ba. Allah ya dace da mu. To wannan Allah yake cewa ka jahar ba da kulwarin ko wala tajharu lahu ko mun kammala nan? To wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana magana ga annabi, ka jahar ba'dukum li ba'din, kaman yanda kuke bayyana maganan junanku a juna, an tabada amalukum, in kuka yi haka Allah zai rusa ayyukanku, wa antum la tashkuruna, alhali ba ku sani ba. Saboda akwai abin da za ka yi na zunubi kai baka ma san kayi ba, balle ka nemi gafara. To kada ku yi haka. Wannan ana magana akan maganan sahabban annabi. Innal ladina, Allah ya ce hakika waɗannan da ya gudduna aswatahum inda rasulillahi, waɗanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu, suke tausasa muryarsu a gaba ga manzan Allah, ula'ika alladina imtahana Allahu qulubuhum littaqwa, su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu, ya kinsa ma zukatansu tsoron Allah. Lahum magfiratun, waɗannan suna da gafara, wa ajrun, suna da lada azimun mai girma a gurin Allah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna da daraja, suna da ɗaukaka, suna da girma. Duk abin da kake tunani na ɗaukaka, to sahabban manzon Allah suna da shi. Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalmomi da yawa akan annabi, sai kuma ya amfani da wannan kalmomin na yabo akan sahabban shi. Walaƙad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a lokacin yaƙin Badar alhali kuna ‘yan kaɗan, ba ku da yawa. To amma kuma akan annabi shi ma sai Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Allah ya taimake ka taimako buwayayye. Kaga Allah wa yansuraka Allahu, Allah ya taimaki annabi. Nan kuma walaqad nasarakumullahu, Allah ya taimake ku hadda annabin ne. Amma dai lamirin an haɗa hadda sahabbai ko, tunda can wayan suraka lamirin mutum ɗaya ne, annabi ne. Nan kuma laqad nasarakumullahu, Allah ya taimake ku ku sahabbai da manzan Allah. Sannan Allah madaukakin sarki wani gurin ma sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minina. Ya rasulullahi, Allah ya ishe ka, ya kare ka da duk waɗanda suke tare da kai na muminai. Kaga sun shiga ciki. Sannan Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yu'minaka tahta shajarati. Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da muminai sanda suke maka mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya. Kaga wannan duk sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To amma a sahabban sai Allah ya ce maka wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai daga cikin sahabban, to suna da lada, suna da rabo mai girma. Da yawan mutane abin da ba sa so a faɗa kenan. Akwai sahabban da sun musulunta, amma musuluntar da suka yi ba ta kai darajar waɗansu musulmin ba. An gana wasu sahabban ne, amma ba su kai darajar wasu ba. Misali, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma kun ƙi taimakon shi, ai Allah ya taimaki annabi. Is ahrajahu alladhina kafaru, lokacin da waɗanda suka kafirta suka fitar da shi. Waɗanda suka kafirta nan a lokacin daga baya sun musulunta. Akwai Abu Sufyan, akwai Muawiya, daga baya sun musulunta. To amma ba su kai darajar waɗancan na baya waɗanda aka yi yaƙi da su, walaƙar nasarakum Allahu bi badarin, Ba Muawiya a ciki, ba Abu Sufyan. Sai na Abubakar na ciki, sai na Umar na ciki, sai na Usman na ciki, sai na Ali na ciki, sai duk ga sunan, sai na Abu Zarri, sai na Salmanul Farisi, sai na Bilalu, sai duk suna ciki. To kaga darajarsa ba ɗaya take da waɗannan ba. An gane Hausa? Allah Maɗaukakin sarki wasu ma sun musulunta, amma ya ce kai ba fa kun musulunta ba ne, kun miƙa wuya ne. Qalatil arabu amanna. Laraba za mu zo nan gaba ko a cikin wannan sura. Wasu larabawa na ƙauyen Madina suna cewa amanna, mun yi imani. Kullum tu'minu, Allah ya ce kai ku daina wani kurarin kun yi imani. Walamma yadkhulul imanu qulubakum. Har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba. Kaga dai sun musulunta, amma imani bai shiga cikin zukatansu ba. An fahimta? Saboda haka wannan yana nuna cewa sahabban manzan Allah suna da daraja. Amma ka ce ajma'ina gaba ɗaya, sai Allah ya ce maka ba haka ya shirya ba. Shi Allah yana da ikon shi, in Allah ya sa kowa aljanna ba wanda zai yi asara. Yanzu saboda Allah, idan Allah ya sa shaidan a aljanna, kai aka sa ka aljanna, ina ruwanka? Kai dai dama ai bukatan maji haji sallah, buƙatar ka dai ta biya, kai ka shiga aljanna, to duk wanda ma zai shiga ya shiga mana. To amma Allah ne da kanshi kuma akan maganar wasu da suka zalunci annabin, domin ba a taba annabi Allah ya ƙyale. An gane Hausa ai? Sai Allah yake cewa wa min hawlikum min al-arabi, a kewayenku na daga larabawa munafiquna akwai munafikai. Wa min ahlil Madina, daga cikin mutanen Madina ma akwai munafikai. Maradu alal nifaqi, wanda sun gangara sun kafe a cikin munafinci. Min haulikum min al-arabi wa min ahlil Madina, Laraba wanda suke ƙauyukan gefen Madina da kuma mutanen Madina. Allah ne ya faɗi wannan, ba ni na faɗa ba. Sannan Allah yake cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ya Rasulullahi, kai baka san su ba, amma mu mun san su. Kai baka san ko su waye ba ya Rasulullahi, amma ni in ji Allah na san su. Allah ya ce sanu azibuhum, sai na musu azaba. Allah ne da kanshi bai faɗa, sanu azibuhum, sai na musu azaba marratayn, azaba ma biyu zan yi musu. Azabar duniya in sun zo mutuwa Allah zai musu azaba, sannan kuma su mai raduna ila azabin azim, sannan ran tashin alkiyama su gangara cikin azaba mafi girma. Wannan aya alqur'ani ce. To kaga kenan yana nuni a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka saba manzon Allah. An gane Hausa? Akwai waɗanda suka saba manzon Allah. Kaman misali a kissar a Muwatta Malik. A ina ganin kaman daga nan ne ko na ga yana daukewa ne, ban san me ya dan samu matsala ne nake gani. Amma ba damuwa, za mu ci gaba da karatun mu, in ya kawo shi kenan, ma bai kawo ba shi kenan. Sai ya zama da cewa kaman a cikin Muwaɗɗa idan ka duba akwai hadisin nan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin sahabban shi ranar tashin alkiyama za su tashi. Idan suka tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga an yi hanyar wuta da su. Idan ya ga an yi hanyar wuta da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tambaya ya ce, a ya Allah, waɗannan sahabbai na ne, ya na ga an yi hanyar wuta da su? Allah zai ce baka san abin da suka kirkira bayan ka ba. Kaga wannan hadisi yayi kama da irin wannan. An gane Hausa? Wannan hadisi yayi kama da wannan ayar ko? To su ne irin hadisai ko kuma ayoyin da ya kamata a ce sun yi kama da juna. Amma wasu hadisan wallahi suna cin mutuncin manzan Allah ne, suna cin mutuncin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, akwai hadisin nan da Abdullahi bin Ubay ya rasu, hadisi ne cikin Muwaɗɗa. Dan shi ya zo gurin annabi, ya roki annabi ya ba shi riga ya mai likafani da shi. Manzan Allah ya ba da rigar, ya ce a mai likafani da shi. Da manzan Allah ya ba da rigar aka je aka mai likafani da shi, sai ya zamana bayan ya mai likafani sai ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, na mai likafani, ina kuma roƙonka ka mai sallah. Sai manzan Allah ya zo zai mai sallah. Manzan Allah da ya zo zai mai sallah, fajazabahu Umaru, haka aka ce. Sai na Umar ya fusgo manzan Allah. Yan saboda Allah wannan hadisi tsakani da Allah an mashi sai na Umar adalci? Fajazabahu, ka janyo annabi ya zo maka karanta la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din.
To duk kuma sai a wuce wannan ma ɗaga murya an ce kakkai. To kuma sai ka fusgo annabi. Ya saboda Allah, wanda ya rawaci wannan hadisi ya musa yana Umar adalci? Saboda Allah fa. Akwai hadisin da aka ce manzon Allah ya fitsari a tsaye. Ni dai duk duniya, duk wani dabara da mutum zai ce wai ya kamata ka san bi'an mutane, ka san yanayin mutane, ila fitsari a gurin su ba wani laifi ba ne. To ni dai ƙasashen Laraba wannan kakaf ba inda Allah bai sa na sa kafata ba. Duk ƙasashen Laraba wannan ba kuma inda na je na ga fitsari a tsaye daraja ce. Ba kuma inda mutum zai gaya mun mu a nan Najeriya misali wai fitsari a tsaye din ma akan bola. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tase ba ta kaumin fabala qa'iman, ya zo bolar wani gida, bolar wasu mutane, sai ya fitsari a tsaye. Saboda Allah, wannan daraja aka nemo wa annabi? Saboda Allah fa. Na je Qatar, na je Bahrain, na je Kuwait, na je Iraq, na je Oman, na je United Arab Emirates, na je Yemen, na je Saudi Arabia, na je Jordan, na je Syria, na je Palestine, na je Lebanon. Duk waɗannan guda 12 ƙasashen Larabawa ne da suke yankin Gabas ta Tsakiya. Na je su duka. In ka tsallako nan, ban je Somalia ba, ban je Djibouti ba, amma na je Sudan, na je Egypt, na je Tunisia, na je Mauritania, na je Algeria, na je Libya, amma ne karatu a can. To saboda Allah, a gaya mun sanin ɗabi'un Larabawa? Aƙalla dai a cikin waɗannan ƙasashen da na je, ai ya kamata in ga ɗabi'ar wasu suna fitsarin a tsaye. Saboda Allah fa, yanzu wannan daraja annabi ne? Ba daraja annabi ba ne. Sannan aka ce manzon Allah an zo ana gyaran Ka'aba, sai kawun Annabi Abbas ya ce, "Annabi, da ka tuba gyautanka," wandan annabi fa, gyauto, "ka ɗauki dutsen a kai." Sai manzon Allah ya tuɓe, ya ɗauki dutsen ya sa a kafaɗa shi. Nan da nan Abdullahi, nan da nan sai na Abbas kawun annabi sai ya faɗi ya suma. Wai fa maru iya ƙuryanan ba da zalika, daga ranar ba ƙara ganin annabi tsirara ba. Yanzu saboda Allah, wannan a hankali da addini da ɗabi'a na mutane, saboda Allah abu ne wanda hankali zai ɗauka? Yanzu ko Al'amin gashi can, na ce, "Al'amin, tuba wandonka," sai ya ce, "Na'am." Sai ya ƙara tambaya na don ya ji me nake nufi. Tuba wandonka, sai dai ka mai ƙarfi. Ko allura za a yanzu, likita ne mai hankali ba zai tsaya ya mishi allura a gaban mutane ba, sai dai mutum ɗaya ne ko biya ɗan juya baya mishi. To amma ce manzon Allah ya haka. Kuma wannan ne wai dole sai ka yadda sannan ka zama mai imani. An ce annabi yana karatu na Alkur'ani sai ya kakare, sai wani ya zo gangaren kafi gwani, shi ya fi annabi kenan. Sai ya zo ya tuna ma annabi, annabi ya ce, "Kai ma da rahimakallahu, wani ka kyauta, Allah ya ji kanka, laqad azkartani ayatun kaza wa kaza allati asqattuha fi suratin kaza wa kaza. Wani ka kyauta, ka tuna mun aya kaza da kaza da na jefar da su a sura kaza da kaza." Mu kuma Allah ya ce mana, "Sanu ƙuri'uka falatansa, za mu yi ta gaya maka Alƙur'ani ba za ka manta ba, linusabbita bihi fu'adaka, don mu tabbatar da Alƙur'anin nan a cikin zuciyarka." Haka Allah ya ce mana. To in saboda Allah, mu ɗauki maganar Allah ko mu ɗauki maganar da wani ya faɗa? Magana za mu ɗauka? Maganar Allah ko mu ɗauki maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya manta Alƙur'ani? Saboda Allah fa, yanzu akwai wanda ya san Alƙur'ani fiye da manzon Allah? Jibrilin da kanshi fa, wata ran Allah yakan ce wa manzon Allah, "Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma." Ya Rasulullahi, ka daina gaggawan karanta Alƙur'ani kamin Jibril ya gama wahayi. Jibril zai zo ya kama annabi wahayi, kawai sai ji manzon Allah ya karasa, sai ya ta mamaki. Shine Allah ya ce manzon Allah, ka bari sai ya gama sannan ka yi. Saboda me? Saboda Allah ya ce, "Wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim." Ya Rasulullahi, Jibrilu wasiɗa ne, ana so a koya wa mutane komai akwai tsani, amma Alƙur'ani daga ni zuwa kai kake samun shi, in ji Allah, min ladun hakimin alim. To aka zo aka ce gidan annabi an kwana 27 ba a ɗora wuta ba. Yanzu saboda Allah, wannan ba a ci mutuncin sai na Abubakar ba da ya fi kowa dukiya?
Ba ci mutuncin sai na Usman ba da ya fi kowa dukiya? Sai na Abubakar, annabi na auren yashi, sai na Usman yana auren yar gidan annabi. Amma ka kwana 27 a gidan shi ba a girki ba. Saboda Allah, su an musu adalci? Ba ma tura ma maganar na annabi, mun san wannan dama ƙarya ne. Domin me? Saboda Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina. Ya kuma su imani, kar ku shiga gidan annabi sai an ce ku shiga ku je ku ci abinci. In an ce ku shiga ku ci abinci, to ku shiga. Fa iza da intum fantashiru. In kun ci ku watsi, gaira nazirin ina, kada ku saurara abinci bai gama dahuwa ba ku tsaya abinci ya dahu. A'a, ku bari sai in ya dahu, yana dahuwa kuna ci to ku tafi. To aka ce yau Abdurrahman bin Aufin yana da shanu, akan haifa mishi tumakai kusan guda 1000 a kowane wata. To sai a ce gidan annabi an kwana 7, 8, 20, da 1, da 7, da 8 ba a ci abinci ba. Saboda Allah, shi ka mai adalci? Saboda Allah fa. Aka zo aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya rasu, sai da Fatima ba ta magana da Halifa Abubakar Siddiq. Wannan yana na cikin Sahih Buhari. Ma'ana sai da Fatima tana gaba da sai na Abubakar, bai mata magana, ba ta mishi magana. Yan saboda Allah, gaba tsakanin ni da kai abu ne mai kyau? Gaba tsakanin ni da kai mutum abu ne mai kyau? To sai a ce yar annabi ita ke gaba da halifa na annabi na farko. An musu adalci duka su biyu? An musu? Wannan magana gaskiya kenan. Aka ce wai annabi ma fa karewar lalacewa da raini da aka yi ma al'umma, wai aka ce annabi ya rasu wari ba uhumar hunun inda yahudi. Wai annabi ya rasu, bargon shi da yake liba ya ba da jingina, ya ci bashi a gurin wani bai Yahudi. Duk sabon shi rasa wanda zai ba jingina sai bai Yahude? Saboda Allah ba. Kuma kowa ya san bayan abin da ya faru na Banu Quraiza an kori Yahudawa. To ina ya kawo wannan bai Yahuda? Amma mutane ba su san gaskiya, in an yi magana sai a ce kayi laifi. Ba yanda za a yi wallahi mu kalli irin wannan taɓa darajar annabi ko taɓa darajar na kusa da annabi mai shiru. Duk waɗannan hadisai sai mun faɗa wa mutane hadisai ne da suka saba ma aya alƙur'ani, kuma mu Allah bai aiko mana wani malami na hadisi mu ba, alƙur'ani Allah ya aiko mana. Allah bai aiko mana Buhari a matsayin annabi ba, annabi Muhammad ya aiko mana. Allah bai aiko mana Muslim a matsayin annabi ba, annabi Muhammad ya aiko mana. Allah bai aiko mana Kullaini mai alkafi a matsayin annabi ba, annabi Muhammad ya aiko mana. Allah bai aiko mana Allama Majalisi a matsayin annabi ba, annabi Muhammad ya aiko mana. Duk wanda ya rubuta wani abu a kowane littafi ya saba ma annabi, ma'ana ya saba ma alqur'ani, wallahi za mu aje mashi kayan shi, fa huwa raddun. Za mu aje mashi. Mu abin da muka sani, Allah maɗaukakin sarki ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Ya rasulullah, haƙiƙa mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima arakallah. Kai hukunci ga mutane akan abin da Allah ya nuna maka ya sanar da kai ko wala takul lil ha'inina hasima. Kada ka zamanto mai taimakon waɗanda suke ha'intar al'umma, suke ha'intar jama'a, suke ha'intar Allah. Abinda Allah ya ce kenan. Wannan shine gaskiyar magana, ko mu nan muka tsaya. Da abin da mutum zai ce sai dai ya ce. An gana Hausa, amma ba za mu canza ba. Gaskiya sunanta guda ɗaya, kuma ba wani canji a kai. Dukkan sahabbai suna da daraja, wajibi mu so su, wajibi mu girmama su. Amma ba kuma dukkan sahabbai ne za su shiga aljanna ba, in ji Allah, domin a ciki akwai waɗanda suke munafukai. An gane Hausa? Kuma in ka ɗauki wanda ya musulunta lokacin fatahu makkati, ka ɗora darajar shi daidai da wanda ya musulunta kamun fatahu makkati, to baka yi ma wanda suka yi hijira suka wahala adalci ba. Ba zai yiwu ba, baka yi musu adalci ba. An gane Hausa? Saboda haka mu a nan muka tsaya. Kuma an dawo kan maganan fikihu, za ka ga yanzu mutane da yawa ma ba sa iya bambance wai menene aƙida, menene fikihu. Sai gashi yanzu Allah na ta abubuwan mamaki. Wai sai a yi sanyi a gagari ya dan ya zo, sai a ce za a haɗa sallah. A ina ka samu a wurin ahlus sunna aka ce maka in an yi hazo a haɗa sallah? A ina ka samu? Babu. Tunda ita kalmar ahlus sunna, sai na bakar ahlus sunna ne malaku? Kai yanzu sai na bakar ahlus sunna ne? Sai na Umar ahlus sunna ne?
Musulmai ne. To ka tsaya a musulmi, mu mun tsaya a musulmi. Duk wanda ya faɗi wani abu saɓanin musulunci, saɓanin Ƙur'ani, za mu ba mushi kayan shi. Shikenan. Da idan misali mutane suna sallah ko suka zo inda muke sallah, suka ce gairal magdubi alaihim waladdallin, mutum ya ji ya ce amin shi ɗaya, sai ya ga wani iri. Yanzu kaga ɓangaren Izalan Jos ba sa cewa amin, ba sa yin ƙabalu. Yanzu ana haɗa sallah wurare daban-daban. To kaga duk yanzu ne mutane ma suke gane ashe aƙida daban, fiqihu daban. Su mutane duk sun yamutsa abubuwan ne a lokaci ɗaya. Abubuwa da yawa yanzu da ake yi kusan iri ɗaya ne na kowane ɓangare, sai dai yanda ake yin shin ya bambanta. Saboda haka kowane lokaci ne mutum ya tsaya akan gaskiya, ya kuma tsaya akan adalci, ya kuma yi ƙoƙarin kamanta gaskiya da yin adalci. Yanzu abin da ke faruwa a ƙasar nan, saboda Allah, duk sharuɗan da suka halasta a kangare ma azzalumai sun bayyana a ƙasar nan. Banda azaba akan azaba da wahala akan wahala, wai dan Allah talakan Najeriya ne yake amfana da shi? Akwai? Ba abin da talakan Najeriya ke amfana da shi. A ƙara kuɗin mai sanda aka ga dama, a ɗauke wuta sanda aka ga dama, ba wani abu. Shi talakan Najeriya an mai da shi ba shi da amfani, bai san me yake ba, kuma mun ki tsayawa akan gaskiya. Mun ki tsayawa akan gaskiya. Talaka ka gan shi wai ya tsufa yana da shekara 30, ɗan shekara 30 kaga kamar ɗan shekara 90. Ya tsufa, ba ma gan shi da hular APC, wai yana ma APC campaign, ko shi ɗan APC ne. Wannan ya kamata a kai mutum Barnawa ne a duba shi. Wallahi kamata ya kai mutum Barnawa a duba shi. Talaka dai a APC ya kamata a bincike shi dai da Allah, ko kwakwalwar shi da matsala. Yin wannan da talaucin ya sa ya ɗan samu matsalar hankali. Amma mai hankali ba zai yi abin da ake yi a ƙasar nan ba. Mai hankali ne ya zo ya APC a Najeriya, kai, gaskiya ya kamata a bincike shi. Wallahi talaka bai ci ba, bai sha ba, an ba shi tiyar shinkafa ya Hausa guda ɗaya da naira 1,000, shikenan. Kuma ya zo yana ihu, yana zaɓen azzaluman da suka zalunce shi, yana kare azzaluman da suka zalunce shi. Mata ga an yi layi tururu, ana ta abin nan kamar tururuwa an fito. A banza a wofi, ka je ka wuni da yunwa, ka dawo da baƙin ciki, ka ƙara sa kanka a cikin kunci, ka ƙara sa kanka a cikin damuwa. To ni dai har yanzu ni na kasa gane, dan Allah a gaya mun menene amfanin da gwamnatin Bola Tinubu ko gwamnatin APC tun 2015 zuwa yanzu ta kawo mutane. Jiya da na ji mutane suna ta maganan Allah ka anshi abinka ka fi mu san shi, sai na yi dariya, na ce Allah me zai da Tinubu? Allah ya anshe shi ya mai da shi. Saboda Allah ya anshe shi ya mai da shi. Ai ba abin da Allah zai yi da shi. Bakin azzalimi kawai Allah ya anshe shi, to ya da shi? Saboda Allah. Ha ba mala. Azzalimi, bakin azzalimi irin wannan, in kana jin lafiyayyen azzalimi ka samu su Bola Tinubu, shafa fatiha za a tashi. Ai da kaji Allah ya ce shaidanu yuhi ba'duhum ila ba'din, to ai su ne wanda shaidan ke mawayi. Abinda suke na rashin imani, in ba shaidan ba uban wa yake sa su? A'a, da Allah ka bari. A tsaya ana magana yanzu misali ka haɗa yanda 'yan Hamas suke gwagwarmaya a kan yankinsu da kan ƙasarsu. Shekara ɗaya ana kashe su, amma har yanzu 'yan Hamas ba su saurara ba. Shekara 70 da wani abu ana Nakba, ba su saurara ba. Suna ƙoƙarin kare ƙasarsu, suna ƙoƙarin kare mutuncinsu, suna ƙoƙarin kare 'yancinsu. A shi ɗan Najeriya bai san ana yin kwanaki da yunwa don a sami 'yanci ba. Wallahi, billahi, Malam Yakubu, ni na sha faɗa, kuma wannan matsaya ta ce, ni dai a yanzu na gwammace a ƙyale shi kawai, wannan ba zai yi ba ne, ba komai, in ya kawo ɗin a yi, in ma bai kawo shi kenan. Wallahi ni dai a yanzu na gwammace a rayuwa, wallahi gwamma ni in wahala, ‘'ya'yana su ji daɗi. Abin da nake nema da yawa a rayuwa na samu. Duk wani abu da zan hau na abin hawa za a maimaita ni. An gane Hausan ai. Duk wata mota da zan hau za a maimaita ni, ko ban hau ta a tawa ba, na hau a ta wani mai gidana. In ƙasa ce, ba ƙasar da zan je da ta kai Maka ko Madina. Duk sai dai a maimaita. A shekaru ina gab da na rufe 50 daidai. To me ya rage mun?
In ban ba da rayuwata ‘'ya'yana sun ji daɗi ba, me ya amfanin rayuwata? Akwai? Babu. Amma mutane ba sa son gaskiya. Saudiya ta yi abin da ta ga dama, ta sa a 'yan wrestling su zo, ko? A zo a yi dambe, ana aikin haji, ana wrestling. Idan kana da igama, kai ɗan Saudiya ne, na yi igaman nan duk kun sani, na yi shekaru da yawa ina da ita. Kai idan kai ɗan ƙasa ne, a kai mai igama ne, musulmi, kuɗinka daban, na Kirista ya fi sauƙi, wa kai saboda kana ibada. Wai fa ƙasan musulmi kenan. Ƙasan musulmi kenan. A wai yanzu kuma wasu malamai ma da yake ba kunya ba tsoron Allah, wai sun fito suna maganar cewa ai me yake da suna, Hezbollah da Iran take ba makamai suna yaƙan Isra'ila, da Iran ta yaƙi Isra'ila, duk wannan abun wai wasan kwaikwayo ne. Ba da gaske Iran take ba. To ya mun ji ba da gaske ba. Saudiya ta harba ma Isra'ila makami mu ga ya faɗa a teku ma. Ta harba ma mu ga ya faɗa a teku. Ba ta yi ba aiko ko ta yi? Sauran ƙasashen Kuwait ta yi mana, ta yi. Qatar ta yi mana, ta yi. Bahrain ta yi mana, ta yi. United Arab Emirates su yi mana, Oman su yi mana, Misra su yi mana, ga Misra ga Isra'ila, amma duk ba su yi ba. To ai akalla dai ko baka ce ma Iran Allah mata albarka ba, wallahi baka ce Allah tsine mata ba. Dan ta kankaro 'yancin raunana a wannan duniyar tamu. Kuma wannan abin fa da ya faru, rahoton da ya fito jiya cewa gwamnatin Jordan ta ma yi ƙoƙarin ta kakkaɓo makaman da Iran ta tura Isra'ila. Ce mata aka yi makaman suna ɗauke da makamashin nukiliya, in ta harbo zai iya haifar mata da musiba, shi ne ta ƙyale su, amma ta so ta harbo su. To saboda Allah, yanzu waɗannan Larabawan su ne Larabawan ƙwarai? Saboda Allah fa, su ne Larabawan ƙwarai? To Allah sai mun yi gyara ta ɓangarori daban-daban, an sani, an san gaskiya, an san abin da ya dace, amma an ƙi. Yanzu ga Isra'ila tana yin bombing dare da rana a Lebanon. Tana kashe mutane. 1982 ta taɓa harba ma jiragen Lebanon, wannan Middle East Airways, ta harba ma jirage guda shida bom, duk suka lalace. Ta yi 86, yanzu gashi ta zo tana ƙara yi. Ta fara kai hari airport ɗin. Har sojoji ma sun anshi airport ɗin yanzu daga Civil Aviation Authority. Duk ƙasashen Larabawa ba mai cewa komai. Sai dai a zo a Majalisar Ɗinkin Duniya a tashi ana surutu. Amma ba ya action ba. To alal aƙalla ita Iran da ta yi action bai kamata a yaba mata ba? In gaskiya ake so? To mu muna fatan Allah ya taimake ta. Allah ya taimaki Iran akan wannan faɗan da take da Isra'ila. Allah muna roƙonka, alƙawarinka gaskiya ne. To yanda ka faɗa cewa in lokacin halakarsu ya zo na ƙarshe za ka turo bayinka masu ƙarfi masu iya yaƙi su rusa su, Allah ka sa rushewar Isra'ila ta zo. Alfarma annabi da Alƙur'ani. Alfarma annabi da Alƙur'ani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.